Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na mata tare da ni Fatima Muhammad Mudi. A shirinmu dai yau mun ɗauko wata muhimmiyar zance da take damun ma'aurata, ta ƙi ci gaba kuma ta ƙi ci baya. Amma kafin mu ci gaba, ina tare da Hajiya Balaraba yau babbar baƙuwanmu. Mama, sannu da zuwa.
Barka ka dai a jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Sannan kuma a gefenta akwai Husaina Ismail, matashiya ce ita ma. Malama Husaina, barkanmu da zuwa.
Barkan mu da sannun mu, barka da rana.
Haka.
Barka.
To masu kallon mu, muna fatan za ku tsaya a gaban talabishin ɗinku tun daga farkon shirinmu har ƙarshen ta. Saboda a cikin shirin nan yau akwai zantuka da za ku ji daga bakin mama da kuma Malama Husaina da zai amfane mu ga baki ɗaya sosai. To mama, yau dai shirinmu mun ɗauko wannan zancen da ya ƙi ci gaba, ya ƙi ci baya, ya tsaya tsundum a cikin zancen ma'aurata. Dai zancen bai wuci fa'idar duba wayar miji ba ko mata. Mama, wannan zancen duba wayar miji ya ƙi ci gaba, ya ƙi ci baya, ya jawo mutuwan aure sosai. Malama Husaina, yana tarwatsa auren ma'aurata sosai wannan shi zancen. To amma kafin mu tsinduma a cikin tambayan, mama, wai shin wane ne miji a aure?
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai ina miƙa godiya ta sosai na musamman da aka gayyace ni. A gaskiya, a zahirance, duk wanda aka ce mishi miji, to tabbas ya zama babba.
Haka.
Kuma Allah ne Ubangiji ya sa shi a gaban matar duk da ya aura ko kuma yake tare da ita yake aurenta. Kenan kin ga a nan ba wasa tsakanin ko kuma renin wayo a tsakanin ma'aurata biyu. Shi mijin aure shine wanda Allah ya ɗora masa komai a kansa, duk wani hakki na matarsa, duk wani hakki na iyayensa da matarsa da 'ya'yayensa da zamantakewan yau da kullum. To kin ga wannan ɓangare babba ne kuma jigo ne a duk duniya baki ɗaya, saboda shi ne ya gina gidansa, shi ya shiga cikin gidansa, sannan ya nemo abokiyar zama, sannan kuma suka zo suka zauna suka alakanta kansu tsakaninsu miji da mata. To kin ga mai sunan miji, miji suna miji ne. Miji kuma mutum ne wanda yake ake tunanin duk wanda aka ce ya yi aure to tabbas ya girma, ya san ciwon kansa, ya san waye shi.
Haka ne mama.
To shi ne miji.
To mama, duk a zancen ki mun fahimta, amma kuma mun ji kin ce babu wasa tsakanin mata da miji.
Eh, a nan ba ina nufin babu wasa ba, ina nufin wato duk yanda za ka yi da aka ce maka, misali yanzu kina da wa, duk yanda za ki yi wasa da shi akwai wani ɗan shakku.
Haka ne.
Saboda ya girme ki.
Haka ne.
Ko da ko ita matar ta kai shekara 50 misali, sai ta auri ɗan shekara 25 ko 28, dole akwai wannan girman.
Dole.
Ba ina nufin ba wasa, to in babu wasa ai ba aure.
A gaskiya ne.
Ina nufin wato ya wuce gaban a ce akwai reni a zamantakewa. Dukkan su ai dole su mutunta juna.
Sosai.
Amma shi ne dai a saman matarsa, cewa shi ne babba akan duk zaman da za su yi da shi.
A sama. Mun gane.
Abin da nake nufi kenan.
To mama. To Malama Husaina, tambaya a gare ki. To ita mata ita kuma wace ce ita a aure?
To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da rana. Abin da ake nufi da mata ita ce tun kafin ma namiji ya ga mata, yana da kyau Musulunci ya bashi dama kuma ya bashi iko ya zaɓa ma 'ya'yan shi uwa ta gari. In za ka yi aure, ana nufin ka je ka samo 'yar asali, ba wai dukiya ba ko kyan fuska ba ko wani abun duniya kwaɗayi dai da sauransu. Ana nufi ne ka samu mace wacce za ta zame maka ko bayanka za ta zama katanga a cikin gidanka. Ma'ana mai addini, mai tausayi, mai tsoron Allah, mai sanin ya kamata, wanda za ta riƙe mutuncinka ko baka nan, kuma za ta lura da dukiyanka. Shi ake nufi da macen aure.
Mun gane. To mama, kuma me yasa Aka fi danganta haƙuri da mace a aure? Kowa in za ko aure za a yi, sai a ringa cewa mata, "Kin ga yanzu na haƙuri zaki, soyayya ta ƙare, sai dai haƙuri, haƙuri." Me yasa ake yawanta danganta haƙuri da mace, a ce ki ringa haƙuri, komi haƙuri ne? Ko iyayenmu sun zaki ga da yawansu akwai wanda suka yi aure sun kai shekara 30, amma kullum maganan dai haƙuri ne. Ko su zaki ci sana cewa to haƙuri muke yi. Me yasa ake yawanta cewa mace ta yi haƙuri a aure?
Eh, abin da yasa ake danganta ta da ta yi haƙuri, mace ita dama ai rauni gare ta. Kuma idan ba haka ba, wata in ba ana ce mata ta yi haƙurin ba, ta yi haƙurin, to sai kaga ta saka katobara a cikin duk lamarin rayuwar aurenta. Kenan kin ga a nan sha'ani ya lalace. Domin ita mace duk inda kika kai da ita, su abin da su ba sa danganta kansu ko ba sa la'akari shine wani lokaci idan namiji ya fusata, sai ya manta fa an ce fa mace rauni gare ta, mace fa a rabi ce a gare shi. To kin ga kenan kullum ana alakanta mu mata da mu yi haƙuri saboda me?
Rabi ce,
Saboda ko ba komi mu kaman yara muke.
Haka ne.
Kuma shi yaro idan yana tare da ɗan uwansa babba, sai an ce ya haƙuri. Za a iya dukan shi, za a iya marin shi, a tsungule shi, a gwara mishi, a gwara mata kai, sai a ce ya haƙuri.
Ya haƙuri.
Babba ne.
Babba ne kan.
Karki ce za ki rama, domin aka zo rama fa babu mamaki wata rana sai a samu an yi raskwana.
Haka ne.
To kin ga dole ne a alakanta mace, ba wai dan wani abu ne, ba wai dan ba a son ki ba ne.
Haka ne.
Ke ya mace ce, idan ba a ce miki ki haƙuri ba, kin dinga yawon gidan aure kenan.
Haka ne.
Kin dinga kasa ƴaƴa kenan kamar mai tallan gyaɗa a gari. To dole sai a ce miki ki haƙuri.
Haƙuri.
To haƙurin ba ana nufin a cutar da ke ba. Akwai haƙuri cikin haƙuri, akwai kuma haƙuri cikin rashin haƙuri. Shine kin san daman ki baki amfani da ita ba.
Ki amfani da shi.
Amma in har kina samun dama kuma kin san daman taki mai amfani ne a gare ki da sauran mutanen ki, wato al'umma baki ɗaya, to haƙurin ki ta zama abin da ake so ga ya mace.
Haka ne, haka ne.
Shine manufa.
To masu kallon mu, muna fatan kuna jin daɗin shirin kuma kuna bibiye da mu. A dakace mu na ɗan mintuna kaɗan, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. To mama, mun ji, kuma ina fatan masu kallon mu suna bibiyan mu kuma suna amfana da wannan magana.
Haka ne.
To mama, menene fa'idar duba wayar miji ko mata?
Hakin sa na jagoran numfashi. Ai duk mace ta ƙwarai, menene ma alakarta na ta ɗauki wayan mijinta ba da izinin shi ba? Ai wannan mata san cewa ta jawo ma kanta duk wani tashin hankali da masifa. Bashin ma bai ma dace ba. Kenan wato kamar a ce ne mijinki ya rataye wandonsa ko rigarsa, sai ya fita ya wanka ko siyo dan wani abu, kafin ya dawo kin lalube aljihun ki gani nawa yake da shi.
Eh mama.
Magana ta gaskiya, babu wani dalili, ban ga dalili ba kwata-kwata da za a ce wai mace ta ɗauki wayan mijinta tana me kike dubawa?
Satan hanya.
Shi kike so ki gani ko kayan da yake ya aje? Cewa aka yi fa duk wani dukiyarsa, shi karan kansa amana ne a gare ki.
Na gane.
Dukiyarsa amana ne a gare ki. To wannan wayar da ta zamani da ta fito, sai kin ga dama za ki janyo kashe aurenki a wajen waya.
Haka ne.
Saboda babu yadda za a yi ki ce za ki raba namiji, ko ɗan kasuwa ne, Ko ma'aikaci ne da mata. Maganar da yake nan dai inda za ta tafi kenan dai.
Mata.
A'a, bari in gani kafin ya zo yan matansa, ai wallahi sai na yi kaza. To wannan aiki na zafafa ma kanki rayuwarki ne. Wai ba ni ina so in tambayi mata, ni a gani na duk matar da Allah ya sa aka aure ta aka shigar da ita cikin gida, to har abada ta fita waje.
Haka ne.
To me ya damuwarki? In dai har mace za ta ce za ta ringa duba wayan mijinta, to tabbas za ta ringa binciken akwatinsa ko kuma jakarsa ko wallet ɗinsa.
Na gane.
Saboda haka dangantaka ma bata shafe ki ba. Ni a iya sani na a uwa kuma kaka, ba zan taɓa gaya wa 'ya'yana su ɗauki wayan mijinsu ba. Idan ya amince, misali ya shiga wanka ko kuma wani uzuri, sai ke tunanin cewa wani mai mahimmanci zai kira shi mai yiwuwa cikin wannan ɗan lokaci, sai ya ce, "To Hassana, ne miki uzuri, idan kin ga an kira ki ɗauki wayana." Izini ya baki izini ne, amma bai baki izini bai ije kayan shi, me naki na taɓawa? Wannan ai shirme ne. Kuma ni a wuri na ba ilimi ba ne, ƙauyanci ne. To in banda ƙauyanci kawai ka ajiye kayanka. Ai na gaya muku, bari sake nanatawa, tamkar da ɗa namiji ne zai rataye wandonsa ko rigarsa, ki je kina laluban aljihunsa. Idan kika lalubi aljihunsa, duk abin da kika gani, it is the same thing abin da yake cikin waya.
Haka ne.
To menene zaki je kina bincike? Shi da aka ce sai ya yi mata huɗu ma, ke ya kawo ki cikin gida.
Haka ne.
Ai burin ya mace ta ga yaya za ta yi ta kare mutuncin aurenta, ta daraja aurenta, ta daraja kanta, domin darajar aurenta shine darajarta mutukan ta yi auren.
Haka ne.
To idan ko kina neman ki kare mutuncin aurenki, shine kar ma zuciyarki ta zo miki kan wayan mijinki.
Ki duba wayan mijinki.
Menene na dubawa? Me za ki gani a wajen? Me kika ajiye? Misali, wasu suna cewa ai mijinsu yana duba wayansu. Idan ya duba, shi ma the same thing ne.
Haka ne.
Dole ne wannan sirri ne na tsakankaninku.
Haka ne.
In akwai amincewa, to wannan daban ne. Kuma aminta a yanzu ma bata taso ba akan waya.
Haka ne.
Domin dukiyarsa, wani kwata-kwatan ma rayuwar dukiyarsa da komai tashi tana na ciki. To kuma kin ga ba dole ba ne ki ce sai kin san sirrin mijinki duka. In kika ce fa sai kin sani fa, to kina toro ma allura zai tono fa garma.
Haka ne.
Ita kuma wannan garman fa aiki ne babba.
Haka ne ma.
To saboda haka ni dai a wurina a gaskiyance, har yanzu har gobe har jibi kuma aka kira ni sau dubu, zan ce babu hujja ya mace matar aure ki ɗauki wayan miji. To ai ko ya ta ce yanzu in nace zan dinga binciken wayar ta, to akwai matsala.
Wayarta, Akwai matsala.
Ko kuma ɗana ya zo ya ajiye. Abubuwa fa da dama suna faruwa yanzu a duniya, wani lokaci muke janyo ma kanmu. Idan kuma na zo na ga abin da na samu akasin abin fa ya dinga damuna. To misali ma bari in tambaye ta ita mai binciken, shin idan ta bincika ta zo ta ga wani abu akasin wannan abin da ba ta so din ta gani dai, to ya za ta yi ta zo ta tambaye shi? Idan ta tambaye shi, sai shi kuma ya ba ta ansa da cewa Me ya kai hannunki kika taɓa wayata?
Nan fa rigima ke tasowa.
Sai ta ce me?
Babu zai amsa.
Ba akwai amsa ne?
Babu.
To in ko kin san dai cewa ke ba barauniya ba ce, to kake taɓa wayan shi.
Amma kuma mama, kina ganin shi mijin zai iya duba wayanta?
Ai baki ji na gaya miki ba, duka babu hujja a ciki.
Babu hujja.
Babu hujja. Hujjarsa kenan in kin amince masa a matsayin ke matarsa ce, kina ƙarƙashin Allah, kina ƙarƙashin sa, kuma kin yadda da kanki cewa tabbas ba kya cin amana shi kuma ba za ki ci ba. To menene dan ka duba wayata? Kai ta dubawa har la'ila, sunaye ne zaka gani. Duk wanda ka tambaye ni ina da ansan da zan baka. Amma shi kwata-kwata ba ki da hujja wallahi.
Amma baki gani waɗansu mata suna gani kamar rashin adalci ne?
Na me?
Shi miji, ke a matsayinki mace zaki iya duba wayan shi sai ya jawo matsala, amma shi zai duba wayanki babu matsala, babu da tashin hankali.
To shi ma din ma ba neman rigima ba, me ya kai shi duba wayan matarsa?
Gaskiya da.
Ai rigima ce. In ana son zaman lafiya kadaran kada, aure kuke yi.
Aure ne.
Kun yarda da junanku kuma Allah ya yarda kuka ɗaura auren ku, to kowa ya tsaya a matsayinsa.
Ibada ne.
Wannan waya ta zamani da Allah ya kawo, kowa yana da yancin da zai yi abin da ya ga ya dace da shi a waya. Domin idan kika ce ma kar a yin abin da baki taɓa tunani ba, shi zaki je ki gani.
Shi za Haka ne.
To kin ga a nan kawai ni a wuri na kawai kar ka taɓa waya taka in taɓa taka.
Na gane.
In ta kwana tana bugawa, Idan na ji motsin ya ishe ni, sai in fita in bar wuri. Yawwa, amma in kai ka kira ni ka ce, "To Sa'adatu, ɗauko min wayan nan," misali ina falo, sai ya bar wayan, sai shi yana ɗaki, sai ya ce, "Sa'adatu, ɗauko min wayan nan," sai in ce to, sai in ɗauka in je miƙa mishi.
Na gane.
Kin ga na bashi darajar shi, amma babu hujja kwata-kwata.
Kin bashi
Kuma idan kin ce wai ba adalci ba ne, ai kar ki manta fa a ƙarƙashin dukka komai nashi kike.
Eh.
To kin ga kenan yana da yancin ya tambaye ki cewa fa aka yi daidai da anguwa idan kika tafi ko tsintsiya ya dawo ya tarar, ya zo ya tadda ita da bai san da ita ba, yana da yancin da zai tambaye ki, ya aka yi na samu wannan tsintsiya? Malam, na je na saya ne saboda na ga bani da ita. A'a, kamun aka yi da gida. A'a, ƙawata ce ta kawo mu. Kin gane?
Na gane.
Saboda me? Saboda zaman lafiya.
Zaman lafiya.
Ba mamaki aro ta kika yi. Kuma wata rana yana kwance a ɗaki sai ya ji ana cewa, "Sa'adatu, ba na tsintsiyan nan." Kila yara sun ɗan gutsura wani waje, ya zama fitina. Kin ga baki sanar da shi ba, ballantana ya ce miki ban siyo ba ko kuma ba zan siyo ba.
Ya zama tashin
Domin yanzu kan kanwa ma sai aure ya mutu.
Haka ne.
To kenan kin gani, idan kina son lafiya, to ki tsaya a matsayin ki na matar aure kawai.
Babu Shi ma ya tsaya a nashi.
Shi kuma ya tsaya a cewa shi mijinki ne. Kun haɗa soyayya ne, Allah ya haɗa ku wuri ɗaya. Da can baki san shi ba, bai san ki ba, da Allah ya zo ya kawo alakanta auren. To da aka yi kuma me ya kamata a yi? Sai a nemi duk yanda za a yi a zauna lafiya.
A zauna lafiya.
Ba yanda za a yi a ce wai a yi aure a zauna lafiya kwata-kwata, amma kar ya kasance cewa kullum ana cikin matsala.
Haka ne.
To wannan gaskiya babu inda za a je da aure. Saboda haka ni a nan, ni dai ni Balaraba, ban ga dalilin da zai sa ki taɓa wayan mijinki ba. Ba ki da hujja. Kuma duk mai yi ta tausayawa kanta wata rana. Yawwa, shine.
Yau Malama Husaina, kin dai ji ra'ayin mama. To amma ban san ko ra'ayinki ya sha bamban da na mama ba.
Na ji ra'ayin mama.
To ke a tunaninki menene fa'idar duba wayar miji ko mata?
To, da farko dai zan iya cewa ɗaga wayan miji, duk na ji abubuwan da mama ta faɗi misali, kuma duka suna nan akan hanya, kuma sai dai a ce ko da da gyara, sai dai a yi ɗan ƙari kaɗan ko kuma irin dai abin da ba za a rasa a ciki ba. Me abin da zan iya faɗi akan cewa ɗaga wayan miji bai da wata alfanu gaskiya, kamar ita inda mama ta faɗi. Na farko dai ni na sha gani da idanuna, ya sha faruwa da wasu na kusa da ni, wanda daga baya ƙarshe ma za ki haifar ma da kanki da hawan jini ne, kuma fitina za ta shigo cikin gidanku. Kuna zaman ku lafiya da babu wanda ya san me kuke ciki, amma daga wannan lokacin zaman lafiya zai iya ƙaurace ma cikin gidanku. In kuna da yara ma har za su fahimce ku, kuma abin da ba a buƙata kenan idan ana zamantakewa tsakanin mata da miji, saɓani ya shiga, abin Allah ya kyauta. Ba ma fatan 'ya'yanmu su riƙa sanin me muke ciki, don wani lokaci daga nan ne tarbiyyar yaro ke fara lalacewa.
Lalacewa.
Na farko ya danganta da yanayin tarbiyyar da dama uwa ke ba ma ɗa, tun da shi uba za mu iya ce tallafawa yake, ba zama yake da su ba. To idan kika ce kina irin wa'annan bincike binciken, to ba yanda za a yi ku samu peace na zaman lafiya a cikin gidanku. Da ƙarshe ma 'ya'yanku su fara samun matsaloli. Wasu suna iya, idan uwa da uba ba su zaman lafiya, 'ya'yansu za su fara samun rashin lafiya. Zaka ga yaro na ta rashin lafiya, ko kuma yaro ya tara ma, kasancewan da bai saba ganin su a haka ba, amma daga baya rashin samun haɗin kansu ɗin ya haifar da wannan matsalan a cikin gida. To ina ganin taɓa waya bai da amfani. Ina kira ga 'yan uwanmu mata, wanda addinin mu ɗaya da wanda ba addinin mu ɗaya ba, ki kasance mai biyayya a tsakanin zamantakewanku da mijinki, kuma duk abin da zaki yi, ki yi shi don Allah. Yanda kika san ba kya so a ha'ince ki, ke ma kar ki zamto mai ha'inci. Menene ha'inci? In dai har kin yadda kin amince kin ce shi ne shaƙiƙin da kika dace ya zauna da ke, to ina ga ban ga amfanin ki dawo daga bisani kina bibiyan lamuransa ba. Na farko zai iya haifar miki da hawan jini, na biyu zai iya baku rashin zaman lafiya, na uku in baku da zaman lafiya, iyayen kuma ba su da zaman lafiya, Tunda zaman lafiyan ku shine zaman lafiyan al'umma.
Zaman lafiya. Sosai.
'Ya'ya ba za su samu natsuwa ba, iyaye ma ba za su samu natsuwa ba, dangi to har makwabta ma sai kun dame su. To wannan kamar zubar da mutunci ne, kuma yana kawo rainin wayo, yakan kawo tsana mai ƙarfin gaske a tsakanin zamantakewan mata da miji. Tunda idan kika ga wasu abubuwan da bai kamata ba, raini Ki nemi ki raina shi a cewa ke mace ne, kina da yanci a kan shi, bari ki ɗauki mataki. Shi kuma daga ganin daga wannan daman zai yi tunanin cewa ai ke ɗin a ƙarƙashin ikonsa kike, bai kamata a ce kin zafafa akan haka ki mishi raini ko kuma wasu abubuwan ba zai ɗauka ba. To da Allah, maganin kar a fara kar a soma. A yi haƙuri da juna. Zaman aure zama ne na ibada, ba zaman miƙe ƙafa ba ne, ba kuma zaman a zauna a riƙa hantaran juna ba ne. Dama soyayya ya haɗa, ba wai zaman gaba ba.
Eh, sosai.
Kuma mu yi biyayya ga iyayenmu, don ba iyayen da za su kai ki gidan aure su ce miki, "Wance, je ki zagi mijinki," ko kuma in ya miki haka ke baki bi shi kirama. A'a, mu ba mu taso a ƙasar Hausa Fulani mun ga wannan al'adan ba gaskiya. Kai, ko da yaran ma ni ban yi tunanin suna wannan abubuwan ba. To me zai hana ki zama mai haƙuri? Ya fita, baki san halin da yake ciki ba. Wani ma an dake shi, wani ma an mare shi, wani ma an zage shi. Mu ɗin nan da muke faman gwagwarmaya, mu muke ganin halayen da maza ke ciki. In ba kya fita, wallahi ba za ki san wani yanayin rayuwa maza ke ciki ba. Amma muddin kina gwagwarmaya irin na rayuwa da muke a yanzu ta harkan NGO da harkan siyasa da sauransu, to za ki ga abubuwan da ba kya taɓa zato. To mata, mu zama masu tausayin mazajenmu, mu zama masu kwantar musu da hankali, mu zama masu ba su shawarwari. Idan kika ga mijinki na cikin damuwa, ki dama kamar a ce shugaban kasa ne da mataimaki. Idan sama ya ɗau zafi, kasan sai ya ƙoƙarin kwantar mishi da zuciya ta hanyar bashi shawarwari da kuma sa shi samun natsuwa, abin da ya rasa a baya ya dawo cikin hankalin shi. To taɓa waya bai da amfani gaskiya.
Babu amfani. To masu kallon mu, muna fatan kuna bibiyan kuma kuna jin daɗin wannan shirin. A dakace mu na ɗan mintuna kaɗan, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna fatan kuna gaban talabishin ɗinku kuma ba ku motsa ba, kuma kuna jin daɗin wannan shirin.
To mama, barka da dawowa. Malama Husaina, barka da dawowa.
Barkanmu dai. Barkanmu.
To mama, a dai cikin maganar mu muke har yanzu nan. Mama, wai shin kina gani ko rashin tarbiyya ne ke jawo mace da miji duka su ringa duba wayoyin miji junansu, ko kuma a'a, gani suke yi kamar soyayya ne, ai ya kamata in san me ke faruwa ne a rayuwar bawan Allah nan. Shi ma tunanin shi yake ya kamata in san me take kullawa in bana nan, ko kuma da ƙawayenta.
Wato a zahirance shine farko dai aure shine sai an yadda da juna. Yadda da su. Wayannan abu biyu sun zama dole a aure. Idan akwai yadda, to akwai so. Idan ko akwai so, to za a zauna lafiya. Yadda shine na yadda da kai, na yadda da ke, na aure ki, kin yadda kin aure ni, zo mu zauna, zo mu saba. Idan akwai tarbiyya, abin da aka koya wa yarinya, shi kansa mijin idan ba shi da tarbiyya akwai matsala.
Sosai.
Abin da ya sa, bari in koma baya nan, na ce a alakanta haƙuri. Kullum a ce mace ta yi haƙuri ba wani abu ne. Wani ɗa namijin fa da kuke ganin shi baki ɗaya bai san ma tarbiyyar auren ba. Wato yanzu da so samu ne, ya kamata a buɗe wata makaranta ta musamman na ma'aurata.
Sosai.
A islamiyya ne, a makarantar boko, domin zan tuna shekarun baya na taɓa maganan nan a wani gidan rediyo. Na ce an zo ana ta maganan za a koya wa yaran mata yadda za su dinga kama kansu idan suna haila, za a dinga koya musu yadda za su yi amfani, sai aka dinga cewa za a koya musu iskanci. Ai ba iskanci ba ne.
Ba iskanci ba.
Abubuwa da dama duka daga mazan har matan fa ba a iya shi ba. Yanzu an ɗauki gundarin so ne kawai. Na ganki ina son ki, a aure shaf shaf.
Shi kenan.
Baki ɗaya magana tarbiyya sai ta shigo ciki. Uba, kana da lokaci da za ka yi wa ɗanka tarbiyya, da aka zauna da shi ka ba shi tarbiyya? Ke uwa da aka ce ke ce makulli, ke ce mabuɗi na 'ya'yanki da kika haifa, ko kuma kika zo kika tadda 'ya'yan wata a cikin gidan, yaya kike la'akari da zamanki da mijinki?
Haka ne mama, kada ki ce na tsinke ki, da kika yi maganar aure nan da nan a yi shi ba a binciken tarbiyya ko ta gefen namijin ko gefen mace. Mama, ba kya tunani kamar yanzu nan yanda ake takura ya mace da ta kawo wani shekarun aure ba ta yi aure ba, kawai tana samun namiji yana zuwa neman ta, kawai nan da nan za ta tura shi gida? Ba ki ganin wannan na daga cikin dalilai da yake jawo irin waɗannan abubuwan, kawai ta auri mara tarbiyya saboda tana Allah Allah ta bar gidanta saboda yanda ake takura ta a gidansu?
To ai shi yasa na ce miki ma baki ɗaya sai an koma an yi karatu. Domin zamani ne ya zo. Abubuwa da dama suna faruwa, ana samun rabuwan aure ba ga yaran ba, ba ga tsofaffin ba. Duk kuma abin da ya kawo wannan abu biyu ne. Yaya tarbiyyan gidanku yake? Yaya ka taso, ya kika taso? Sannan intiyali ainihin inda kike zaune ko kuma inda aka rene ki, yaya wurin yake? Waje ne na ilmantarwa ko a'a jahilci ya fi yawa da ilimi? Sannan mutanen da suke zaune su kansu, iyayen da suka haifi 'ya'yan kafin a zo a ci gaba da auren jinsi din. Idan tun asali babu tarbiyya, babu ƙauna na gaskiya, to fa dole sai ya shafi auren da aka yi wa 'ya'ya.
Haka ne.
Ya zama dole mutane su san wannan. Shi yasa wani lokaci sai ki ji wani ya tashi gatsau, ya matarsa ta yi mishi laifi, madadin ya alakanta faɗan da suka, sai ya buɗe baki ya ce mara tarbiya, ai a gidanku da kuna da tarbiya. Kuma wannan abun yana sa mace matukan tashin hankali, saboda babu yadda za a yi ka kalle ni, ka aure ni, ina tare da kai, ka ce to ko ba ni da tarbiyan, kai wani irin tarbiya za ka bani a matsayinka na masoyi na, kana so na, bai kamata ka sake zubar da ni ba.
Zafi.
Haka ne.
Sai ka gyara ni, ka linke ni. Na sai yanzu mutane suna nan suna cewa to mama ta zo. Ba maganan gaskiya ne.
Dole kai ma wani irin tarbiyya kake da shi?
Haka ne.
Domin wani fa, bari in gaya miki, tarbiyyar da yake da shi shine ya tafi makaranta, ya dawo, ya girma, an tambaye shi aure. Yanzu kawo misali yadda kika kawo, ai arewa ne ake wannan magana auren dole.
Gaskiya.
Yarinya ya shekara 13 ko kuma 15, an je an haɗa ta da ɗan shekara 45, ya fi ƙarfinta a komai ma.
Haka ne.
To daga ƙarshe fa ita tana jin nauyi, tana jin kunya. Na sha faɗa, yanzu uwa ta gari kar ta dinga jin kunyan ta zauna da 'yarta, zo suwai ba zo zauna. Na ga kin fara tasowa, misali kin fara haila, ai ce aka yi a bincike.
Haka ne.
To tun daga nan zan zaunar da ke in ce miki ke, to fa ki fara tunanin fa kina girma.
Haka ne.
There are certain things ƙanana da za ki ringa yi kaɗan kaɗan tana gani har ta zo ta gano cewa fa to akwai lokaci. Kuma ki ringa ba wa 'ya'yanki mata lokaci ki su miki tambaya.
Haka ne.
Su miki tambaya daga girkin da kika yi.
Su zama kamar ƙawayenki.
Su zama ƙawayenki. Idan suka zama ƙawayenki, insha Allahu da wuya a koka 'ya'yanki a gidan miji. Sannan shi uba shi ma yana da rawan da zai taka da 'yarsa ya mace.
Haka ne.
Na ji labarin wani kwanaki ya ban sha'awa, yake faɗa, ya ce shi komai yana yi, muna zaune da shi, 'yarsa ta kira shi ta ce, "Mama, baba, kayan makeup ɗina fa ya ƙare." Da suka ƙara magana, na ce, "Ah, ranka ya daɗe, waye wannan?" Ya ce, "Wallahi 'yata ce ta uku."
Ah, masha Allah.
Ina ji da yarinyar nan. Na ce, "Me yasa?" Ya ce, "Saboda kowane lokaci za ta tambaye ni abu, kuma tana sha'awar ta dinga kwalliya." Sai na ce, "To ka roƙe ta, ka tambaye ta me take so ta yi a rayuwarta, me yiwa hanyar cin abincin ta kenan makeup." Amma kin ga yanzu idan aka yi magana a arewa sai a ce ka je yan iska, yanzu sun rasa abin da za su koya yarinya sai makeup.
Sai Make up, eh.
To shi kwalliyar nan kam ina aka ce haramun?
Gaskiya ba.
Idan har yarinya kika koya mata ta iya gyara, ta iya girki, ta kusan wa'annan abubuwan yana ɗaya daga cikin lalata aure da yake faruwa. Yanzu ke misali, yanzu nan kin yi aure, na ce miki kin taɓa yi mijinki dan wake, cewa zaki ta kin iya kin taɓa yi mishi kunu, wa'yansu abubuwan ke ce mace zaki koya mijinki, sannan shi kuma mijin sai ya shigo miki da sabon wani salo na soyayya.
Haka ne.
Saboda haka tarbiyyan baki ɗaya ne, a daina danganta tarbiyya wajen ya mace kawai yake. A'a.
Gwamma a taɓi duka biyu.
Dukka baki ɗaya ne, kowane ɓangare ya tarbiyyanka a gidanku yake, sannan ka zo ka gina naka gidan.
Haka ne.
Da ka gina naka gidan ka shigo, to kai ma fa sai kuma ka zaunar da matanka. Ni dai gaskiya lokacin da yake tare da mahaifiyata ko babana, na ga sun yi kaza, sun yi kaza, yana ban sha'awa, ya kika gani? Ita kuma sai ta kawo nata opinion din. To mu dora ko kuma mu rage. Yanzu misali ana samun ki ganan da namiji ya kai wa matarsa duka pap. To inda za ki yi bincike, akwai dalili yana can cikin uwar ɗakin su, ba sa so su faɗa.
Haka ne.
Madadin kuma ya zauna ya tambaye ta, ita ta gaya mishi gaskiya. Ni ba mamaki ba ne, ba kunya ba ne 'yata ta kira ta ce, "Mama fa kin ji, kin ji ba mai gida na ce kazan nan." Sai in ce, "Me yasa ke kika yi kaza? Ki yi kaza." To yanzu daidai da wata man aka ce miki ta yi wanki ko ta gyara zanin gado, in ta dinga shimfiɗa zanin gadon guda ɗaya har sai wani sati ya zagayo.
Ko ya yi wata
ɗaya. Na ga ma wata
Wai ma wani abun mamaki.
Sai ran da miji ya da ɗakin ta, ranar take wanka, kuma ranar take canja zanin gado.
To kin ga
Daga ran da ya bar ɗakin ta.
Kin gani?
To wallahi aka ce daga ran da ya bar ɗakin ta babu shara, babu canja zanin gado, babu kuma har sai ran da ya dawo har wanka.
Ai A'a, to ai dole
To kuma abin da ya ban mamaki ma, uwar gidanta ke faɗi, ta ce ta ba ta shawara, ta ba ta shawara, abin yaƙi.
To kin To
Turare idan ya siyo musu suka sa a gaban miro nata, za ta iya karar da shi, ya siyo mata wani ya kare waccan, ko wallahi ko rabi ba ta yi amfani da nata.
To kin gani na
Kuma shi mutum ne mai sha'awan ya siyo ma matan shi abubuwa don gyara.
Kin gani? To ai ko baya sha'awa, ke zaki koya mishi.
Ki koya min.
Amma da ma za a fahimta, duk kika ga namiji ya siyo miki abu kaza, to ki raina ma kanki wayo.
Oho.
Menene raina? Zauna na dan wani lokaci ki thinking, shin na gaza aure kaza?
Gani yake ni ƙazamiya ce.
Ba haka ba. Yanzu in mu dawo misali, duk da ba hanyar muke ba, amma duk yana daga cikin zamantakewan aure.
Haka ne.
Mu dawo hanya misali irin infection inda ya addabi mutane, ba maza ba mata.
Mata.
Misali, wata yanzu na je fa siyan wani abu ne ni daban, wannan wani abu ne ya kai ni ni daban, amma dai ko yau ya gani bai isa ya shaida ni ba dan na sa liƙa.
Niƙab, eh.
Shi kuma ya shigo ne yana complaining, Ma mai magani cewa a taimaka mishi, ga halin da matan shi ke ciki, ga halin da matan shi ke ciki, kuma baya iya kusantanta saboda wasu halayya da wasu abubuwa da yake ji, wanda ba sai na buɗe su ba, da yawan mu za mu fahimta da kuma masu saurare mata.
Subhanallah.
Eto irin wannan misali da a ce sun zauna shi da ita mai fahimta ne, kin ga ba sai ya zo wannan guri ba.
Eh.
Ita ya kamata ciwo ke jikinta ya raka ta, ta je ita ta samu mutum a yi bayani.
Ya yi mata magana. Mm. Mm. Mm.
Kuma me amfanin ƙawaye, me amfanin mahaifiya, me amfanin 'yan uwa mata yayyu?
Mm. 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 Mm.
Saboda idan akwai da abin inda baki gane ba, yana da kyau ki tuntuɓa na sama da ke ko na kusa da ke wanda kika san ba za su baki poisoning a cikin shawarwari ba.
Mm. Haka ne sosai. Haka ne sosai.
To duk yana daga cikin irin wa'annan abubuwan wanda ni dai na ji ne kuma na bashi haƙuri. Ina cikin liƙaf na ce mishi ya haƙuri, na sa baki na a cikin abin da bai shafe ni ba, ya bi hanya kaza, ya bi hanya kaza, ya bi hanya kaza, kuma ya tabbatar da ta yi su zai zama abu kaza.
Mm. Eh, shafe ki. Mm. Mm.
To nan kin shigo da batun kunya, Malama Usaina.
Eh.
A warware shi a kike nufi ba?
Kunya. A'a, ina so ba in ƙara miki ne cewa kunya na ƴa mace yana rage mata daraja a gidan miji.
Mm.
Kamar yaya kunyan da na shigo da shi
Shi ne
Alhamdulillah,
mama?
miyan.
alhamdulillah.
Mm.
Yanzu zan gaya muku kuwa.
Yawwa.
Mm.
Misali zamantakewa wannan fa da aka ce aure fa ba fata ake yi a cikin rabu da mijinki.
Mm. Mm. Gaskiya.
Yaya za ki gyara kanki ke kanki within yourself?
Mm. Mm.
Shine wane eh ina da matsala na kaza.
Mm.
Ai an faɗa, ai bincike, ai binciken ba ana magana wai binciken iyaye ne yaya
Yi bincike, eh. Eh.
Ai kamar shi ne yanzu
aka taso ba.
Eh.
Shi ne muke gaya miki ai.
misali malama Khadija na buɗe na ce meye amfanin yayu,
Yawa so
Eh.
meye amfanin mahaifiya.
ba maganan yayu,
Eh.
A'a wai misali mama, idan zamantakewan ita ta ce ta ji kunyan gaya
akwai magana.
Eh.
mishi, shi da kanshi ya fargaye wannan magana.
Eh.
Kai ki manta mama, shi fa ya zo neman maganin nan da kanshi.
Shi ne nake magana ai.
Kamata yayi ko mama kada ki
Kin gane?
A ce
eh.
Shi ne maganar da nake wa Usaina, kunyar da nake nufi babu kunya tsakanin miji da mata.
Mm. Oh.
Ina so ki fahimce ni.
Na fahimta, amma na ɗauka ni ne na shigo da kunya.
In har zan ji kunya kuma in ji kunyan mijina sannan kuma sai in kira ƙawata, to ba ni ma da kunya kenan a waje.
Eh. Mm. Gaskiya mamaki ya kamata ki kira.
Kunya ta a nan, abin da nake nufi a nan, zauna da mijinki, Alhaji eh, wane eh, sunaye ne masu daɗi yanzu.
Mm. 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 Mm.
Tun kafin a auren muka ji ana
Ai
Amma mama
ya baby.
alƙur'an mama, akwai wanda ko kwamishina kika ce mishi wane ne, kika ce mishi Your Excellency, wallahi zai ce miki bai da lokacin zama.
ba ki tunani shi ya kamata eh. Amma mama ni a
Eh, amma dai na gaya maka.
Mazaje da yawa sun fita, in sun fita daga safe sai dare wasunsu yawanci misali.
Amma mama ni a wannan zancen.
Amma dai akwai ranar da zai zo. Yanzu ba muna magana ne kan lalura ba.
Kan laluran duk yana daga ciki.
To ai maganar lalura, to yanzu shi yanzu ita ta ji kunya ta ki gaya masa.
Mm.
Shi yanzu ya fito ya zo ya faɗa har ke kin ji.
Amma mama ni a ciki a wannan zancen gani nake yi ko
Ni ban tabbatar da ko ya ji ta ji kunyan ne
Eh.
gani nake yi kamar laifin ya karkata wajen shi ne.
ta faɗa ba.
Ai shi ne babba kamar yadda kika ce tun daga farkon shirin shi ke gaba da ita. Shi ya kamata da ya ga ta ji kunyan shi, in kunyan ne take ji nashi. Kamata yi ya biyo ta ya zo ya same ta, matata ya kaza ya kaza, ta ya za mu bi? Mu eh
Amma kuma ba mu da tabbas malama Khadija, akwai stubborn mata wanda duk abin da namiji zai iya zuwa ya kawo mata ba lallai ta amfani da shi ba saboda careless.
eh mm, mm. Amma eh na gane.
Kin fahimce ni?
Mm,
Shi ya zo shi akan ga abin da yake damun shi, ga abin da yake ji, da babu love a cikin wannan zamantakewa wallahi zai fara abandon ɗinta, ya ije ta gefe ɗaya, ya fara neman wasu mata.
mm, mm, mm. Eh.
To ai abin da nake so ku gane shine ba ku fahimce ni ba ne.
Mm.
Abin da mafi akasari yanzu galibi ke kashe aure a gidaje shine
Eh mama.
Ai da yawa.
kunya.
Kunya.
Kunyar ya mace ba za ta iya furta wani abubuwa na ɓoye ba.
Mm. Mm. Ai shi yasa shi yake babba.
To ni dai kuma ban ji kunya ba, na yi rashin kunya amma dai na ba amsan da na yi na
To shi kuma ai namiji ne. Kin gane? To madalla, to amsan ki a nan shine mace ya mace in dai har akwai so da yadda da ƙauna tsakaninta da mijinta, bai kamata wasu a waje su ji irin wannan sirrin ba.
Eh, eh. Mm. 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 Sirrinsa haka ne.
Shi ma bai tabbatar da
The most important thing.
Eh.
wace ce ba har yanzu.
Eh, amma dai duk da haka dai mu zauna akan iyali muke magana.
Mm.
Na gane.
Ya za a yi a samu wannan misali?
Eh.
Bari in baku misali, ni ina ba da lecture.
Amma kuma mama, kafin ki je can bari ya
Eh.
Eh,
Mm.
haƙuri, ban tsaida ki ba kamun ki ba da misalin.
eh,
Ni gani nake mai son ka shi zai zo har ya zo neman shawarwari a gurin masana Kamar likitoci wanda suka shafi harkokin lafiya da sauransu, har ya zo ya buɗe, wanda shi dama wannan bawan Allah saidawa kayan yake, maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza.
Mm. Mm.
Maybe bai da wata idea sosai a cikin magunguna wanda zai iya ce ga hanya, ga hanya. Shi dai ya zo sai ya dan kawo complaining akan ya za ta yi ta amfani, gashi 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 gashi. To kasancewar ni kuma din na ji ciwon ya mace ne na yar uwana, kuma ni da kin san da akwai kishi akan ya mace yar uwana gaskiya a ko ina ina nuna wannan kishin. Kawai ina cikin dai liƙa, bai dai san waye ba, dan ya kura ido ya gane wace ce, kuma ya kasa ganewa. Sai na ce mishi in ba za ka yi damu ba, da Allah dan sa baki a cikin maganan ku. Ya ce ba damuwa. Sai na kawo gashi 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 gashi, ga hanyar da za a bi, ga solution da sauransu. Me zai hana in ka je ka bata shawara ka ba? Wallahi a ƙarshe kawai albarka ya samu, kuma ya nuna jin daɗin shi. Shi kanshi mai shagon tsayawa ya yi
yana kallon ikon Allah.
To bari ga muku gaskiya, yaran mata.
Eh mama.
Da tsoro da kunya shi ya sa tuntuni mata suke samun matsala a gidajensu.
Tabbas.
Bari mu ba ku misali. Shekaru 50 baya an yawaita samun yaran mata suna yoyon fitsari.
Wallahi.
Tsoro ne da kunya.
Haka ne.
Shi yasa na sake kawo muku wannan magana da baku fahimce ni ba. In har babu so na gaskiya a aure, akwai matsala. Idan ina da matsala, zan zaunar da mijina.
Haka.
Malam, kaga fa ina da matsala, mai yiwuwa yau ba na sha'awa, kai kuma kana sha'awa ta yau. Yaya solution din yake? Akwai kalmar da zai kawo dole in yadda. A lokacin zan ji kwata-kwata ma maganan ko na gaji ko wani abu ma bai taso ba. Ita ya mace an santa da kunya, kuma an santa da wannan shakku. Manta da duk waɗannan da suke raye suke, wata idan ta tafi gidan mijinta aka ce ta yi, ba ta iya ba.
Da yawa kam.
Saboda akwai wannan kwarjini na aure.
Tabbas.
Daga an ce wane ya aure ki, to akwai. To idan kuma kika bari har ya miki katutu, to baki ɗaya za ki kashe aurenki. Ba kowa ya kashe miki aure ba, ke
Ke kika kashe auren
Ba ma aure ba.
Gaya ma mijinki.
Rayuwa.
Da in kira ƙawata in ce yau ban ji daɗin mijina ba ko ya mun kaza, wallahi gara in zauna da kai. Wane su ina da matsala. In ya ce bai da lokaci, ga text message. To idan kin san zaki iya ɗaukar wayar shi ki duba, to me yasa ke din ba za ki mishi text message din ba ya gani? Ai ko yana office zaki yi.
To ai ni mama ban tsaida ki.
Wani ai ba zai, kina tunanin in kika fuskanci idon shi ba za ki iya ba ko?
Mu dawo gida, mu dawo cikin gida. Malama Khadija, ku yi haƙuri.
Fatima.
Aw, Malama Fatima, ku yi haƙuri. Me yasa da ce mu dawo cikin gida? Yan uwa maza su yi haƙuri. Dole maganan nan zai shafi gida ne, zai shafi waje. Ba zai yi wa a ƙare shi akan mata kaɗai ba, su ma suna da nasu issue ɗin kuma gudunmuwa babba a cikin al'amarin.
Gwamma a taɓi maza, a taɓi mata.
Na farko dai, akwai mazan da da yawa idan mace tana da damuwa, ki ƙoƙarin sanar da su. Wallahi wani daga ya je ya nuna ma abokai, ya ce kun ganta nan ba ta da kunya, ai har abu kaza ta faɗa mu, ko kuma a'a ya ringa nanata magana a zuciya. To kamar abu ne zai iya shigowa yanzu. Wani fa idan kun samu rikici so ɗaya, to duk in za a yi faɗa so dubu sai ya nanata wannan abubuwan.
Sai an
To wallahi akwai maza masu irin wannan ɗabi'an, mama, wanda dole mace za ta ji tsoro ko shakku. Ai na ci shatin karan shi ya ƙi fahimta na, na so in yi hakan ya ƙi fahimta na. Kuma wannan rashin fahimtan fa, idan har kana ba ma mace lokacin ta, mama, bai yiwuwa mace ta fara zargin ka.
Haka ne.
Yana da kyau maza su gane cewa mata su ma amana ne Allah ya ba su, kamar yadda aka ce mu ɗin mu zauna a ƙarƙashin su, kuma aljannan muna ƙarƙashin ƙafafun su. To mu ma ɗin muna da haƙƙi a kansu. Yana da kyau in ka auro 'yar mutane yau, ka bata lokacinta, ya zamana in ka shigo gida ba ka da tunanin wani communicating da wasu ko chatting da wasu. Za ki ga ma'aurata sun zauna, kina hira da miji, amma miji hankalin shi na kan waya.
Yana na waya.
Mama, ta yaya ne zuciyar mace ba zai koma kan waya ba?
Shine nake gaya muku, har yanzu ba ku yadda ba. Bari in sake dawo muku. Yadda da so da kunya suna tafiya lokaci ɗaya ne. A cikin su ukun nan dole kowanne yana da huruminsa.
Haka ne.
Hurumin so shi ne ya kawo yadda.
Haka ne.
Yaddan shi ya kawo so, sannan kunyar ta biyo su. To yanzu ita ce galibi ta mamaye. Yanzu misali, kafin ki aure kin yi wanka, kin shafa hoda, kin yi komai, amma daga ƙarshe fa Idan kika shiga gidan fa ba yi zaki ba. Sannan shi mijin ma abocin haka ne. Sannan kuma akwai matar da take jin ra'ayin mijinta din, kuma ya dawo din ya rusuna.
Haka ne, mama.
To wannan maganar da nake gaya muku ita ce take kawo, take alakanta kashe aure.
Haka ne.
Ni Balaraba ba zan ji kunyar mijina in gaya masa cewa ban da lafiya ba.
Haka ne.
Saboda haka ya za mu yi?
To mama, wani hanya kike gani da ke da Malama Hassana Husaina, Malama Husaina, a gafarce, wani hanya kuke gani ya kamata mata su gane, su fahimta, har da mazan su ma su fahimta, saboda a tsayar da wannan babban damuwa da yake kashe aure kusan kullum, maganan zancen duba wayan juna?
Husaina.
Ni shawarar da zan ba mata baki ɗaya, daga yaran matan har mu dattijan, shine kawai kwata-kwata dan Allah ai haƙuri a daina duba wayan maza.
Eh, da yake lokaci na hararar A gurguje.
Eh, a daina kawai. A haƙura a bari.
Malam.
Domin ki in dai har za ki gano cewa wannan shine matsalar ki tsakaninki da mijinki, to the most important thing ki bari.
Gaskiya.
To, ni kuma shawarwari na akai shine, tabbas kamar abin da mahaifiyarmu mama ta faɗa duka, don overall ne uwar kowa ce.
Uwa ce.
Yawwa, gaskiya ta faɗi, duba waya bai da alfanu. Amma kuma su ma mazan, dan Allah su ji tsoron Allah, ya kasance in Malam Umar ya dawo gida ya dan kiyaye, ya kasance abubuwan da ya tafi waje gwagwarmaya da sauransu, wannan kasuwanci daban, a mu'amala da abokan kasuwanci da abokai da sauransu dai duk daban. In ka shigo gida ya zamana kana ba da lokacinka a gun matanka, ya zamto kai ne daman farin cikinta, sai ku zauna ku fahimci junanku. Ta haka ne za ku warware matsalolin da suka daɗe suna damun ku. Amma matuƙar za ka dawo, mace tana ƙoƙarin faranta maka, tana buƙatar hira, ka tafi ta uni ba kowa a cikin gida, ka dawo ka ɗauki waya, daga danne danne sai chatting sai browsing da sauransu, ko kuma a harkan kasuwanci nake da abokan, duk yana daga cikin abubuwan da yake kawo zargi a cikin wannan duba duban waya. To dan Allah a haƙuri a fahimci juna a kuma zauna lafiya, duba waya bai da amfani.
To mun gode ƙwarai. Masu kallon mu, ga lokaci ya hararo mu gab. To muna fatan kun ji daɗin shirinmu kuma kun ɗauki shawarwarin mama da kuma Malama Husaina baki ɗaya. To masu kallon mu, a nan duka duka muka zo ƙarshen shirin namu, da ni da na gabatar muku da shiri da kuma baƙinmu da kuma duka sauran ma'aikatan Kaftan TV muke cewa da ku a huta lafiya.
Ma'assalam.
Ma'assalam.
Assalam.